To Alhaji Ahmad Lawan, a ɗaya daga cikin jigajigan 'ya'yan jam'iyyar APC da suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar PDP. A wannan lokaci ko menene musabbabin kiran manema labarai?
To da farko ina son ma Allah godiya kuma in gode wa mutanen Adamawa saboda halacci da suka nuna mana mu mutanen jam'iyyar PDP a zaɓen da ya wuce. Alhamdulillahi, mun yi zaɓe a jihar Adamawa, mun ci zaɓen shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP, mun ci zaɓen sanatoci guda biyu a cikin guda uku a jam'iyyar PDP, mun ci zaɓe na House of Rep guda bakwai a cikin takwas a jam'iyyar PDP. So dama zaɓen farko shine alamar nasara na kowane zaɓe. Ina son ɗauki wannan dama in ma mutanen Adamawa godiya, kuma mun nuna halacci, mun zaɓi jam'iyyar PDP, mun zaɓi Waziri, mun zaɓi 'yan takara na jam'iyyar PDP. Sannan kuma mu sake ba su haƙuri da cewa Waziri ma yana godiya, amma abubuwa da ake faru kowa ya sani, yana bin doka ne da oda, kowa ya kwantar da hankalin shi. Ina son sake kira ga mutanen jihar Adamawa su sani zaɓen da ke gabanmu nan na zaɓen gwamna. To duk wanda ya ga zaɓen farko ya san an yi zaɓe an gama. Kar wani ya ruɗe ka ya ce maka ko wata jam'iyyar za ta ci zaɓe lokacin 11 ga watan uku da yake gabanmu nan in ba jam'iyyar PDP ba.
Idan ka ce an yi zaɓe an gama, watakila za a zarge ku ko akwai wani kutungwila da kuka gitsa a siyasance.
To ai babu, saboda in ka duba, in duk wanda ya san tarihin siyasa, abu ne da ya faru da mu a 2019. 2019 muna kan kujeran gwamna fa, APC take da kujera a lokacin da nake APC. Muka je muka yi zaɓen shugaban kasa, aka kada mu da bambancin 30,000 ne ko nawa ne. Muka rasa sanatoci guda biyu a cikin guda uku a lokacin. Aka rasa sanatoci, aka rasa membobi House of Rep, aka yi wanda suna da huɗu, wanda suna da huɗu. Da aka zo zaɓen gwamna, muna kan kujera aka kada mu zaɓe. So ai ba sai an gaya maka ba, ka dubi gap da yake yanzu mana. Gap da ke yanzu fa tsakanin PDP da APC fa, PDP ta ba APC gap ya kai 300,000 da wani abu. Ai ba sai an gaya maka ba, zaɓen gwamna kan ƙuri'a ma ƙaruwa zai yi.
Ta ina kenan?
Yawwa, saboda ina son tabbatar maka da cewa wasu da suka yi wasu jam'iyyu gaba ɗaya yanzu kan sun yadda fa zaɓen Adamawa kam zaɓe ne da ya shafe su. Ko kana so ko baka so, Ahmadu Umaru Fintiri, mu mishi adalci, ya taɓa rayuwar mutane ta hanyoyi daban-daban. Na farko ka duba babban magana da kullum nake gaya ma iyayen yara shine sani mutumin nan fa yana biya ma yaran 'ya'yan talakawa kuɗin WAEC da NECO kyauta. A halin da muke ciki yanzu nan, idan aka ce ma kana da yara misali ko bakwai ko takwas a makaranta, a ce ma ka biya mai kuɗin WAEC da NECO shi kaɗai ma kawai a saka cikin sungulla. Amma daga ran da ya hau gwamna yana biya ma 'ya'yan talakawa kuɗin WAEC da NECO. Don haka duk mutumin da zai ce maka kar ka zabi PDP, kar ka zabi Ahmadu Umaru Fintiri, baka da miji da kai wancan mutumin.
Ko me yasa?
Sannan abin da ya sa na ce maka, don ya taɓa rayuwar mutane. Sannan na biyu, ita jam'iyyar adawa na APC ba ta shirya cin zaɓe ba. Misali, ya za a yi mutumin da ke neman gwamna, gwamna fa na jihar Adamawa, a ce maka yana da matsala a EXCO na local government nashi, ya ta gagara solving problem na EXCO fa na local government, sun tafi yanzu magana da nake da kai suna Supreme Court. Sannan wannan ku ce in ta zama gwamna a jihar Adamawa, ta yana za ta yi solving problem na Adamawa?
Watakila wasu abin da za su ji da suke tsammani daga gare ka yanzu shine su ji kayi nadaman komawanka jam'iyyar PDP.
Aba.
Saboda lokacin da ka koma jam'iyyar PDP ga kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC yayi nasara.
To ai ni ba na koma jam'iyyar PDP saboda Najeriya ko dan neman shugaban kasa ba ne, a'a, na damuwa na shine Adamawa.
Me yasa?
Because duk siyasa na idan mutanen Adamawa ba za su amfana ba, shi kusa da ni. Idan mutanen Adamawa ba za su amfana, babu siyasa, babu amfanin siyasa. Bari in ga maka wani abu da ya faru.
Bakin cikin faduwar tsohon mataimakin shugaban kasa ba kenan.
A'a, ai abin da nake ga maka shi na yi, ai na faɗa ai. Kowa san me ya faru. Ha, da PDP nake ai. Ni ne mutum na farko lokacin da nake daga PDP, ni ne mutum na farko da na bar PDP na koma jam'iyyar APC. Ina cin gwamnatin Nyako a lokacin. Kuma ina position mai kyau a lokacin, don ni ne mai ba gwamna shawara ta fannin MDG. Ka san ina wuri mai kyau. Amma a lokacin da na ga faɗuwa na tunkaho mu, ni na fara tsalle na koma jam'iyyar APC a wannan lokacin.
The same thing yanzu jam'iyya ne ta rikice, an harɗe da faɗa Adamawa, ba wanda zai gaya maka mai ake ciki, ba wanda zai gaya maka wani shiri aka yi na cin zaɓe. To na ce ni a Adamawa jam'iyyar ba za ta rushe da ni ba. Na yi tsalle na koma gidana na da jam'iyyar PDP. So don haka ina kira ga duk mai sauraro na anan ya ji da kyau. Babu jam'iyya da zai ci zaɓe da ikon Allah a zaɓe da mai zuwa a gaban mu sai jam'iyyar PDP, don alamu ya nuna.
Ta yaya za ka gamsar da al'umma?
To yadda zan gamsar da al'umma shine zaɓen da aka yi ya wuce nan a Adama, duk wanda ya san tarihin siyasa babu da zai canja shi, sai dai abin da zai karu. Saboda kuma na son tabbatar maka faɗa kawai na cikin gida da jam'iyyar AP suke fama da shi ya ishe su. Saboda yanzu zaka samu mutum fa, mutane suna riƙe da matafan iko na jam'iyya, shugabannin jam'iyya suna ce maka ba za su yi ba.
Amma
Ni kuma a rayuwa na ban taɓa anti-party ba. Shi yasa kake gani in akwai wanda nake ji baya so na bana son shi, wallahi dan zauna maka anti-party fita nake gaba ɗayan bar jam'iyya. Haka Allah yi ni. Kuma in na shiga jam'iyya ba zan ce ayi wane ko wane ba don bana anti-party, sai dan ce maka ku gaba ɗaya daga sama har ƙasa. So don haka duk yin APC ka Adama kullum na faɗan maganar nan a baya na kake, in dai Adama ne ƙaryanka. Don na riga ka shiga, mu ne muka da mu aka yanka cibiyar APC a jihar Adamawa, da mu aka gina ta, da mu aka mata kwalliya, da mu muka gayyaci mutane suka shigo. So tun da yanzu 'yan baniya sun shigo su rusa jam'iyyar, ba na za mu zauna cikin ta. Shi yasa muka fita da mu da mu shine gina Adamawa. In ka gina Adamawa, mutanen Adamawa suka fita cikin wani yanayi. Ha, yau in ka ce shugaban kasa kake bi kan kujera nawa za ba ku a fadar shugaban kasa? But amma Adama ko ka gwamnati naku ne, kowa zai amfana. Kuma shi sa na gaya maka cewa duk yanda ka yi Ahmadu Umaru Fintiri ya ma mutanen jihar Adamawa aiki kuma yana kan yi. Yanzu ka duba duk mutumin da ya bar garin nan wata 4 ko 5 da ya wuce, in ya shigo garin ya yi wasa layin gidansu ya tambaya nuna mishi. Saboda gaba ɗaya ba ma Adama new look. Gaba ɗaya kullum zaka samu ana aikin construction na hanya inda ba hanya da. Wallahi tallahi hanyoyi da yawa, lunguna da yawa na bi inda ba sai kwalta ba samu an kwalta. So irin wannan gwamnati muke nema, mutum ne da yake aiki amma baya surutu. Kaga yana don Allah ne. Ba wanda zai je maka kwalta guda ɗaya bai dinga propaganda ya sa duniya gaba da, amma kaga shi duk lungun da ka shiga tsakanin Jimeta da Yola da ƙauyuka da babu hanya ya sa ana hanya. Sannan na biyu, mutumin nan na faɗa ɗazu ya biya kuɗaɗen makarantar 'ya'yan talakawa. Na uku, ya kawo mana zaman lafiya. Da faɗa da kake ji tsakanin manoma da makiyaya, tun da Ahmadu Umaru Fintiri ya zo gwamnan jihar Adamawa, ka take ja faɗan ne? So maganar security baya wasa da shi. So in babu security kuma babu gwamnati. So don haka maganan gwamnati ba maganar raba firici ba ne. Maganan gwamnati magana na al'umma, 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 gina al'umma, gina, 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 gina ƙasa. So don haka kar mai kuskure ka kawo mutumin da is very serious a aikin shi. Kowa kana so ko baka so, Ahmadu Umaru Fintiri is very serious a assignment, aikin rantsuwa da yi na gina jihar Adamawa. So don haka maganan wani ya zo ya ce maka wai za a kawo wani ko wata daban ta wuce gwamnatin jihar Adamawa, wallahi ƙarya ne. Don haka ina son tabbatar maka da ikon Allah babu jam'iyyar da za ta ci zaɓe. In ka san zaɓe mai zuwa nan ma ba PDP za ka zaɓa ba, ina baka shara ka zauna abin ka gida don kar hawan jini ya kama ka. Saboda zai yiwu ka je ka yi wannan zaɓe na takarar ka bai ci zaɓe ba, ya kasance ka kwana baka yi bacci ba ko ba gane ba, sannan kuma a yi announce ɗan takarar ka ɗin ya faɗi, kaga ka yi asara biyu.
Honorable, wai za a iya cewa idan har wannan al'amari don al'umma kuke yi, kamata a ce ku tsaya ku gyara jam'iyyar ku ta APC. Idan ta gyaru nan an san cewa al'umma kuke wa, amma kun ɓata jam'iyyar kuma kun fita kun zo PDP. Dama zargin da ake yi, yan PDP ne suka ɓata APC ko PDP suka APC suka ɓata PDP. Yanzu abun ya tabbata kenan haka ne kamar yadda ake zargin ku kenan.
To ai idan ka ga abu kai kai ka gyara ya ki gyaruwa, barinta ake yi. Hijira kuma halal ne, saboda ko zamanin Annabi da ya yi mutanen Makka su yi abin da yake suka nuna mashi ƙiyayya a fili, ai ya hijira ya koma Madina. So don haka hijira halal ne. Don haka in kai kai abu ya gyaru ya ki, an yarda maka kai hijira ka koma wuri. Don haka mun yi ne a gyara jam'iyyar, ta ki gyaruwa. Kullum sai faɗa ake, yau ka ji an kori wannan, gobe ka ji an kori wancan, a ce maka wai mutane suna korin 'yan takararsu.
Ba a kore ka bai.
A ni akwai niyan kora na ai. An gama niyan kora da yake Allah ya sa ina zama lafiya da mutanen jam'iyya kafin a kore na resign ma na tafi na bar su. So don haka ina son tabbatar maka da cewa duk jam'iyyar da kaga ana ce maka zaɓe saura sati 2 ko sati 3 ana faɗa ciki, ba ta shirya cin zaɓe ba. Kuma duk wani ɗan siyasa duk gadaran ka shine ka ci zaɓe. Don haka ni a tarihin siyasa na, duk yanda zaka zaɓe ni, zaka zage ni, ban taɓa faɗuwa union nawa ba. Duk jam'iyyar da nake ban taɓa faɗuwa akwati na ba, ban taɓa faɗuwa ward na ba, ban taɓa faɗuwa local government na ba. Shi yasa a lokacin da nake APC, Da aka kada mu ma 2019, na ci ward nawa, na ci polling nawa, na ci local government nawa, na ci constituency nawa, sannan na ci senatorial nawa. Ka ga ba za ka ce ban ci ba. Yanzu kuma da na da PDP, shi yasa na son prove mutane san cewa ni dan siyasa ne. Ba zan bari sai an gama zaɓe kafin dawo ba. Na dawo na yi kira a jihar Adamawa, alhamdulillah mutane suka amsa, aka yi zaɓe, na ci polling nawa, na ci ward nawa, na ci federal constituency nawa, na ci senatorial nawa, sannan takarar shugaban kasa da nake biya ya ci Adamawa. So a matsayin ka na dan siyasa, idan za a shiga zaɓe jam'iyyar kai faɗi, ka bar siyasa ma kawai. Don haka ni dan siyasa ne, ba zan yadda kullum ka shiga jam'iyyar da kullum za a faɗi zaɓe da kai ba. So don haka ina kira ga mutanen jihar Adamawa su yi ma kansu karatun tana, to kar wani ya yaudare ka koyi maka ƙarya. Jam'iyyar da za ta ci zaɓe shine jam'iyyar PDP a zaɓen gwamna.
Idan ka duba, za a iya cewa jam'iyyar kuma da ƙalubale a cikinta, domin yanzu ne ma za a ƙirƙiri faɗa ko kuma an ma ƙirƙire ta. Tunda aka kada Wazirin Adamawa a wasu ƙananan hukumomi, akwai raɗe-raɗin da ke yawo da cewa mai girma gwamna da kansa ya ce kasu zaɓe shi, amma in aka zo zaɓen shi a zaɓa. Shin kana tunani yanzu a waɗannan wurare idan jam'iyyar PDP ta ci zaɓe, baka iya tabbatar da cewa maganan da aka yi zargi akai ya tabbata gaskiya ne?
To wannan kai ma ka ce zargi. Ni dai abin da na sani da duk wanda yake Adamawa ya sani, duk inda mai girma gwamna ya fita yaƙin neman da zaɓe, duk inda ya je yana ce a yi daga sama har ƙasa, kuma yana ce mutane ku zaɓe ni, ku zaɓi Waziri. Don haka ban taɓa ji mai girma gwamna ya ce ku zaɓe ni, ku zaɓi wani daban a wata jam'iyya daban ba. Don haka wannan zargi ne, kuma na kira ga masu yin wannan zargin don Allah su daina shari, ba ta da kyau. Kowa ya sani a matsayin ka ɗan jarida, ai ka je ka kawo mana bidiyo da inda gwamna ya ce a zaɓe shi, a zaɓi ɗan takara banda Waziri. Duk da jaka ya faɗa ku zaɓe ni, ku zaɓe Waziri. Kuma dan gwamna ya faɗa, ba dole ne kowa ya abin da gwamna yake so ba. Siyasa na ra'ayi ne. Wani zai zaɓi Labour, wani zai zaɓi APGA, wani zai zaɓi NNPP, wani zai zaɓi jam'iyyar da ba ɗan takara ma, ra'ayin shi ne. So don haka amma babban me muke nema shine result. Nawa ƙuri'an jam'iyyar PDP ta samu a jihar Adamawa, nawa sauran jam'iyyu adawa suka samu? Daga nan zaka sa ai mai girma gwamna ya ma Waziri aiki. Don da bai mishi aiki ba, ƙuri'u da ya samu duk jihohin nan da aka yi a Najeriya, ba wanda suka ba wa Waziri ƙuri'un da Adamawa ta bashi.
A ƙarshe, menene kiranka da kuma saƙonka ga al'ummar jihar Adamawa a daidai lokacin da ake tunkarar zaɓen gwamnoni?
Kira na shine mutanen jihar Adamawa, kar wani ya yaudare ku. Ranar zaɓe mu fito kwanmu da ƙwarƙwatanmu, mu je mu zaɓi jam'iyyar PDP, mu zaɓi Ahmadu Umaru Fintiri, mu zaɓi 'yan majalisa na jiha, mu zo gaba ɗaya mu zo mu gina Adamawa, mu ci gaba da don dama yana gina Adamawa, ci gaba da gina Adamawa. Don haka batun magana mutum ya ce maka wai yana wani tunani za a kawo wani ko wata jam'iyya ta ci zaɓe a jihar Adamawa ba jam'iyyar PDP ba, to yana mafarki ne. Ina ba shawara je sadaka. Don haka mutum ɗaya da zai ci zaɓe shine Ahmadu Umaru Fintiri da ikon Allah. Jam'iyya ɗaya da za ta ci zaɓe ita ce jam'iyyar PDP. Don haka Ubangiji Allah ba mu sa'a.